Saƙo na farko, ina jin a karatunmu na ranar Juma'a na tafsir, na yi bayani akan yin sujjada ga kabari, kuma na yi ishara zuwa ga wani hoto da ya yi yawo a social media, wanda aka yi hoton kamar wasu 'yan ɗariƙu sun kewaye kabarin wani shehi su ne masa sujjada. Kamar yadda na faɗa, wani daga cikin mutane masu ƙima daga jihar shi ya sharing abin zuwa gare ni. To amma daga baya wani bawan Allah ya sanar da ni cewa wannan hoto AI ne, ba hoton gaskiya ba ne. To da haka wannan hoto ba gaskiya ba ne. Abin da yasa zan maimaita magana a kansa, saboda na yi ishara zuwa gare shi a cikin karatu. Iya shi kaɗai na janye cikin maganata, kuma ba wani wanda ya sa ni ganin dama ta ce, saboda ita gaskiya ba a taimakonta da ƙarya, ana taimakon gaskiya ne da gaskiya. Da wannan nake jan hankalin su waɗanda suke irin wannan, in suna tunanin taimakon sunna suke, to kuskure suke, ba daidai ba ne. Kana yin nasara ne akan abokin hamayyarka idan ka fi shi kwatanta gaskiya da adalci, ba wai son zuciya ba. Kar ka damu da cewa shi ma ya yi mun, bari in rama. A'a, idfa billati hiya ahsani sayyi'a. Ana mai da martani ne idan an yi maka mummuna, kai sai kai kyakkyawa. To da wannan ne Allah sai ya taimake ka. To amma maganar da na yi game da cewa an yi wa Shehu sujjada a garin Ibadan tun yana da rai, wannan kam yana nan. Ko yanzu ka shiga YouTube kawai ka rubuta sujuda ko sujjada da Hausa boko, YouTube za su turo maka ragowar da bidiyon da komai. Da haka wannan sai da na bi shi na daɗa tabbatarwa, sannan na shigar da shi cikin maganata. Da haka da Allah ‘yan uwa, musamman waɗanda suke sanar da mu wasu labarai dangane da irin wannan, to su rinka tabbatarwa kafin su sanar da mu. Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mu akan daidai, kuma ya ba mu ikon nisantar abin da yake wanda ba daidai ba. Sannan mu sani cewa ita gaskiya, kamar yadda na faɗa a farko, tana nasara ne da gaskiya, ba tana nasara ba ne da propaganda. Da haka Ahlus sunna ya kiyaye ƙwarai da gaske. Kar ka ce dan an yi min mara kyau ni ma sai na yi mara kyau. A'a, maganganun da muke faɗa, duk da za su fito su yi ta hayaniya su ce ƙarya ne, sharri aka yi musu, wallahi ba wata magana da muke faɗa sai muna da hujjar da in an kai mu kotu a yanzu za mu kare kanmu. Shi yasa za ku ga ko an fito ana hayaniyar za a kai mu kotu, za a kai mu kotu, sai abin ya lafa, ba a iya zuwa kotu. Saboda ƙarya ne, an san an je kotun za a ji kunya, ko an je kotun abin ma gashi nan a gari kowa ma ya sani. To da haka ba abin da aka yi mana na rashin kirki za mu ce mu kuma sai mun rama da irin salon da wanda ya yi mana ya yi mana ba. Ba wai dan hakan bai halatta ba, sai dan rashin yin hakan shi ya fi falala. Ubangiji ya ce wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan. Amma idan mutum ya maka ba daidai ba, karama da daidai da abin da ya maka na ba daidai ba, ba kai laifi ba. Bisa ga ka'idoji, famani tada alaikum fatadu alaihi bimisli ma tada alaikum, fa in aqabtum fa'aqibu bimisli ma uqibtum bihi. Allah ya taimaki littafinsa, ya taimaki sunnar annabinsa, ya taimaki bayinsa na gari. Abu na biyu, duk dai dan gwagwarmayar kare sunna, ba zan ce komai ba sai dai in yabo da sanya alkhairi. Shi ma wani dattijo daga jihar Naija, kun san na yi tafsirin azumi a jihar Naija shekara 3, da haka ina da masaniya a wajen da mutanen wajen. Shi ma wani dattijo ya mun sharing na abin da gwamnan Naija ya yi na maganganu wanda na san kun gansu a social media, tunda da yawan malamai sun amsa masa. To amma wanda zan yabawa in masa godiya da fatan alkhairi shine dattijan sunna Malam Abdurrahman Az-Zamfari. Ya amsa amsawar da ta dace, amsawar girma da girma, gemu da gemu. Domin in a magana ne ta shekaru, Malam Abdurrahman Zamfari ya kai ya faɗa gwamna ya faɗa, dan na tabbatar zai wahala in bai girme wa gwamnan ba. To sannan ya amsa masa da magana ta dattako, sama da ƙila inda matashi ne ɗan bana bakwai zai amsa, wanda na ga wasu matasan sun amsa, to amma sai suka amsa amsawa irin ta matasa, kowa da irin amsawarsa. Innal umura idhal ahdafu dabbaraha Dina shuyukhi tara fi ba'dha al-khalala. To amma dai Malam Abdurrahman Az-Zamfari, kamar yadda na faɗa, Allah ya saka masa da alkhairi, ya amsa amsa wadda ta dace, tare da dukkan mutuntawa, tare da dukkan girmamawa, tare da yin hannunka mai sanda irin wanda ya kamata. Maganar ilimi ta masu ilimi ce, maganar karatu ta masu karatu ce, maganar mulki ta masu mulki ce. Bai hana a tuntuɓi juna, a shawarci juna ba. Irin yadda malamai idan wani abu ne wanda ya shafi mulki suke ba wa masu mulki shawara ga yadda za a yi, to haka ya kamata su ma masu mulki idan abu ne wanda ya shafi malamai su yi ne su ba wa malamai shawara, su nemi shawara daga wajensu. Wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun. Manzo Allah da kansa Allah ya ce wa shawirhum fil amri, kan rinka neman shawara. Da haka wannan shine abin da yafi kamata, wannan shine abin da zai warware dukkanin matsaloli. Za a iya samun cikin gwamnoni yan Tijjaniya ko yan Kadiriya ko yan Izala, kai Kiristoci, kai ba ma guje ma zai iya zama gwamna, tunda ƙasar ta kowa ce. To amma lokacin da mutum ya girma ya zama gwamna, to fa ya sani shi na kowa ne, shi uban kowa ne. Yanzu abin da ya zama wajibi a kansa shine yayi wa kowa ne adalci, ya kowa adalci. Kar ya zo ya fassara wa mutane, ya bayani da yaren 'yan ɗariƙa, saboda yanzu ba 'yan ɗariƙa kaɗai kake wakilta ba, kujerar ba ta 'yan ɗariƙa ba ce, ta al'umma ce. Kar kai wa mutane magana da yaren 'yan Izala, kujerar ba ta 'yan Izala kaɗai ba, ta al'umma ce. Kai da yaren musulmai ma, kujerar ta al'umma ce baki ɗaya. Shi yasa zaka ga mai mulkin da ya fi nasara shine wanda ya ɗau wannan matsayin. Idan maganar malamai ta taso, a maiwa da malamai ita. Idan maganar economist ta taso, a kai musu kayansu. Idan maganar alƙalai da shari'a, a kai wa lauyoyi. To wannan mai yin wannan ya fi kowa nasara cikin masu mulki, sama da wanda yake ɗan bani na iya komai da ruwanka. Da haka wannan abu da Malam Abdurrahman Zamfari yayi ya wakilci dukkanin ahlus sunna, kuma ni ina ganin wallahi ba sai kowa ya ce komai ba. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya karɓa masa. Kuma wannan yake nuna mana sunna tana da komai, tana da komai. Idan kai mai yawan shekaru ne kai magana, a cikin sunna akwai masu shekarun da za su iya amsa maka. Idan kai mai matsakaicin shekaru ne kai magana, a cikin sunna akwai masu matsakaicin shekaru da za su iya amsa maka. Idan kai yaro ne a sunna kai magana, akwai yara cikin ahlus sunna da za su iya amsa maka. Da haka mu ahlus sunna ba abin da za mu cewa Allah sai godiya. Kamar yadda malaman mu suke gaya mana, Malam Abba Adam Koki, Allah ya ƙara masa lafiya, Malam Abubakar Kandahar, Allah ya ƙara musu lafiya, suke gaya mun lokutan da suka gabata, lokacin tutsiyan nan, suka ce ai ku gode wa Allah, mu lokacin da muka yi tamu gwagwarmayar muna iya irge kanmu, mun san mu kaza ne a Kano, a waje kaza akwai wani, a waje kaza akwai wani, a waje kaza akwai majalisi kaza. Haka duk mun san kanmu. Yace to amma yanzu daga gidajenmu duka in muka fito ba mu san adadin mu ba. Ba wani wanda ya isa ya ce maka ga adadin masallatan ahlus sunna a Kano, babu, sai dai a kiyasi. Domin kullun cikin budewa ake, matasa kullun karɓar sunna ake. Yanzu akwai cikin waɗanda suke ta wannan hayaniyar, ai sai an kai ni kotu, ai sai an yi kaza, babu wanda ya riƙe cuna wandan su. To wallahi cikin wanda na ƙi in yi magana a kansa ko kaɗan, abin ko mazan ko matan ko ƴaƴa ko matan gida da ƴaƴa ko jikoki. To me sunna take buƙata? Sai godiyar Allah, sai a tsaya a yi ilimi kuma a aiki da ilimin. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Amsa ta ƙarshe ko abu sako na ƙarshe da nake da shi, shi kuma zan amsa shi da yare na samari. Kafin in amsa.
Ɗariƙa ne ba Ash'ari. In ka je cikin ilimin hadisi, mafi yawan malaman da ake ji da su, mafi yawansu irin sa Imamun Nawawi ɗan ɗariƙa ne ba Ash'ari, Ibn Hajar ne al-Asqalani, Asqalani ba. Sahibul Fath alladhi la hijrata ba'dahu al-Asqalani ba, Shaykhul Islam ne malaminsa. Malaminsa wane ne? Sai an haɗu da ɗan ɗariƙa. To su ba su gane karatun ba, sai kai Allah ya saka a wurin malami. Ya ce abin da mutane ba su gane Ka san tun daga Qur'ani, Alƙur'anin nan mai girma, Alƙur'anin nan mai girma, wallahi tallahi in aka ce ɗan ɗariƙa ba zai karatu ba. Duk wanda zai karanta da Alƙur'ani, duk wanda zai karanta Alƙur'ani, sai Ibn Jazari ya sami kaso cikin ladansa, kowane ne shi, saboda karatun rubutun Alƙur'anin tabarin ɗinsa ne. Ɗan ɗariƙa ne ba Ash'ari. A Shaɗibin ma, a Shaɗibin ne, Shaɗibiyya da take karantar da mu hanyoyin karatun da sauransu, ɗan ɗariƙa ne ba Ash'ari. In ka je cikin ilimin hadisi, mafi yawan malaman da ake ci da su, mafi yawansu, irin su al-Imamu Nawawi, ɗan ɗariƙa ne ba Ash'ari. Ibn Hajar al-Asqalani, Asqalani ma, sahibul Fath alladhi la hijrata ba'dahu, al-Asqalani ma, Shaykhul Islam. In ka ji malaman hadisi a bayan Asqalani sun ce Shaykhul Islam, to suna nufin Asqalani ne. Irin su As-Sakhawi, almajiransa, irin su Suyuti da wanda suka zo tare da su da bayansu. Ɗan ɗariƙa ne ba Ash'ari. Ya hafsa al-Zahabi, al-Zahabi mai Siyar A'lamin Nubala. Da kaga dai za a ce kamar almajirin waɗancan ne. To, a ai ba mun san shi ne da zaman duniya.
To iya nan ina jin sako ya fito. Shi wannan bawan Allah da yake magana ba sai na ce komai ba. Allah ya jarabce shi da kama-kame. Da yayi ba yayi be. Malamai suna da waɗansu da suke wa laƙabi da haƙibul layl ko huttabul layl, masu itacen dare. Ka san shi mutumin da ya je itace da daddare yayi bowa yake yi. A cikin kayan ɗaurin damin sai kaga itace, wani lokaci kaga kunama, kaga maciji. To shi wannan bawan Allah, in za mu masa magana ta adalci da yaren ilimi, haɗibu lailin ne, mai yaye yaye ne. Saboda yaye yayensa wani lokaci idan yana magana sai ka rasa ina ya dosa ne, wai gaba yake so yayi ko baya. Wai na dakira dabba Allah, kura ce ta ga sawun kuturu. To kaga sawun kuturu ba yatsu. To shine tace na dakira dabba Allah, wai gaba akai ko baya, ba mu san ina akai ba. Abin da yake so ya ce, yana ziga matasansa ne 'yan ɗariƙa don ya rarrashe su, a tare a tare kar a fita. Sai yake ce musu duk tsiyar mutum in an ce ya yi karatu, waye malaminsa, shi malamin nasa waye malaminsa, shi malamin nasa waye malaminsa, dole dai a malamanka sai an samu wa. Shine saƙon da yake so ya ce, dole dai a malamanka sai an samu ɗan ɗariƙa. To alhamdulillah, mu Ahlus sunna ba mu da duhun kai cikin wannan. Mu ba ma ƙin jingina wa duk mai falala falalarsa. In ba ku manta ba, ni ɗin nan na sha faɗa, idan zan faɗi malamai na nakan ce Malam Muhammadu Kani Alƙalan Sauyi babban malami ne cikin malaman zaure a Kano, almajirin Shehu Mai Hula ne. Mu muna faɗar wannan. Malam Abubakar Mahmud Gumi shi ya koyar da mu wannan. Cikin malamansa yana sa Malam Nasir Kabara. Dan yana faɗan lokacin yana Sokoto yana karatu a wajen Waziri Junaidu. Sai aiki ya canja masa zai zo Kano, sai ya ce wane malami kake da shi a Kano wanda in na zo zan ci gaba da karatu a wajensa? Sai ya rubuto masa wasiƙa wajen Malam Nasir Kabara, ya zo ya yi karatu muktasar a wajensa. To amma abin da zai baka mamaki, sai su ce masa jahili, kuma shi yana cewa ya yi karatu a wajen Malam Nasiru, kuma sun yadda ya yi. Saboda kiɗimewarsu wani lokaci, ai dutsiya dai an yi karatu a wajenmu kuma dai jahili. A'a. To su kuma abin da ba sa iya yi na adalci, su ba sa iya in sun amfana da mu su ce sun amfana. Duk 'ya'yan shehunnan garin nan yanzu waɗanda musamman ake ce musu halifa halifa, mafi yawancinsu sun yi jami'ar Bayero, Dr. Ahmad Biyu ke ya karantar da su. Amma in suka fito sai dai su zage shi, ba za su taɓa cewa sun yi karatu a wajensa ba.
Akwai bambanci tsakanin karatun jami'a da wanda ba na jami'a ba ne? Duk ɗaya ne, duk karatu karatu ne. Ya koya maka, ya baka jarabawa, ƙila ka ci, ƙila ka faɗi. Wallahi da yawan su Dr. Ahmad ya karantar da su. Shi yasa za ku ji a labarin da ya taɓa bayarwa na ƙararsa da suka kai zone 1 lokacin Tambari Yabo. Duk wanda aka turo da suka zo kasa haɗe ido suka yi da shi, duk almajiransa ne. To su suna ɓoye falala in tamu ce. Bari mu gaya muku, a addini Annabi ya tura Zaidu ɗan Thabit ya je karatu a wajen Yahudawa. Za a ce Yahudawa ba su karantar da Zaidu ba? Abu Huraira ya yi karatu a wajen Shedan, Shedan ne ya ba shi laƙanin karanta Ayatul Kursiyu. Ko ba haka ba? Da haka ba mamaki ba ne kai karatu a wajen ko shedan ne. Amma ka tabbatar masa da falalarsa. Da Abu Huraira ya zo ya gaya wa Annabi, sai ya ce sadaqaka wa huwa kadhub. Ilimin da ya koya maka gaskiya ne, amma makareci ne, shedan ne. To inda na ce da ku shi mai yaye yaye ne, cikin malaman da zai buga misali sai Allah ya damƙe shi ya kama shi, sai ya kawo Ibnul Jazari. Ibnul Jazari an haife shi hijira tana da shekara 751, ya mutu 833. Shekara 3 kafin da mutuwar Hafiz Zahabi aka haife shi. Ku lura da kyau, ya ce duk wanda zai karanta Qur'ani sai an koya daga wajen Ibn al-Jazari yana da lada. Mutumin da sai a shekara ta 751 aka haife shi. Shekara 751 aka yi ana karatun Qur'ani ba haife shi ba. Su ma 'yan ɗariƙar ne suka karanta a baya? Kuma da Allah zai kama shi, wannan Ibn al-Jazari din shi kuma almajirin Ibn Kasir ne, Ibn Kasir ne ya koya masa, shi kuma Ibn Kasir almajirin Ibn Taymiyyah ne. Me yasa baka ce to kuma a wajen mu kuka yayi karatun ba shi ma? Wannan littafin sunansa Ad-Daw'ul Lami li ahli al-Qarn at-Tasi na Imam Shamsuddin Muhammad ibn Abdurrahman As-Sakhawi. Yana magana ne akan tarihin malaman da aka haifa bayan shekara 900, tun daga 700 din zuwa abin da ya taho. To a tarjama ta 608 Sakhawi ya kawo. Sakhawi ya kawo, ya fara ya ce Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Ali ibn Yusuf Shamsuddin Abul Khairi Al-Umari Ad-Dimashqi thumma Shirazi Ash-Shafi'i Al-Muqri wa yu'rafu bi Ibn al-Jazari nisbatun ila al-Jazir, nisbatun li Jazir. An gane ko? Ibn Umar qaribul Musil, kana abuhu tajiran. To anan ya kawo tarihin yadda aka haifi Ibn al-Jazari. Shi babansa dan kasuwa ne, sai ya je aikin haji. Da ya je aikin haji sai ya sha ruwan Zamzam. Inda ya sha ruwan Zamzam sai ya addu'a, sai ya ce Allah ka bani ɗa namiji makarancin Qur'ani. Da babansa ya dawo aikin haji daga wannan shekarar, a watan Ramadana da ya kewayo 25 bayan an gama ashan aka haife shi. Shi Ibn Jazarin yake faɗa, yace babana ne ya bani wannan labarin, sanadiyar da Allah ya masa baiwa ta na zama ɗa makarancin Qur'ani. To wannan ba shine mahallin shahid ba. Sai ya ce wa min shuyukhihi, daga cikin malamansa da suka karantar da shi, Ibn Amila wa Ibn Sharji ko Shairaji wa Ibn Abi Umar wa Ibrahim ibn Ahmad ibn Fallah wal Imad ibn Kathir. Wanda duk littafin da suka yi tarjamar Ibn al-Jazari duka, ban cire maka kowanne ba, in dai za su gaya maka malamansa, za su ce Ibn Kasir shi ya yaye shi a shekara ta 774 bayan hijira, ya ba shi ijaza. Ibn Kasir ɗin nan, ko kana so ko baka so, almajirin Ibn Taymiyyah ne. Kaga kenan shi ma wanda kake tutiya da shi ɗin sufi ne, sai an koyi Qur'ani a wajensa. To a wajen yan izala ya koya. Me yasa baka faɗa ba? Saboda cin amana ta ilimi, cin amana ta ilimi. To wannan sun gada ba ɗaya ba, ba biyu ba. Ɗaya, saboda fitowar abin fili, wanda ya cike da shi na ƙarshe caye Zahabi ma, wanda Zahabin nan almajirin fa Ibnu Taymiya ne, wai shi ma sufi ne. To ta ya Zahabi ya zama sufi banda shiririta? To amma abin da yasa zan ɗauki Zahabi in yi sample da shi, saboda ya ɗanɗani kuɗarsa a hannun Zahabi daga littafin Zahabi. Daka rana ita yau zan kawo maganganun Zahabi, kuma in rinka ɗauko maganganun Shehu Tijjani daga Jawahirul Ma'ani da kuma maganganun Shehu Ibrahim daga littattafansa. Muna gwarawa don ku gane cewa shin Zahabin nan sufin ne ko kuwa. Gobe ina da lacca a Ɗorayi.
Cikin malaman da ya magana a kansu akwai Shaɗibi, wanda malaman musulunci suna faɗa tun da Allah ya yi duniya biɗa bata sha wuya ba a hannun malamai sama da biyun nan, Shaɗibi, Abu Ishaq Shatibi da Ibn Taymiyyah al-Harrani. Idan ka ɗauki littafin al-I'tisam na Shaɗibi, yadda ya rinka dokawa ɗariƙa guduma da sufanci, ballantana kuma Ibn Taymiyyah a cikin littafin Iqtida'us Sirat Mustaqim ɗeba-ɗebansa da tarkacensa, ya subutar baki ya ce wai Shaɗibi ma sufi ne. To amma za mu yi maka hujja daga littattafan Shaɗibi, kai ka fitar da lissafin, za mu tara ma, in ya so ka kwashe, in ya so ka kwashe. To da haka ya ƴan uwa mu sani, da yawan malaman musulunci zaka ji an ce sufi, amma fa ba ana nufin mai kiɗa da rawa da ganga da sauransu ba. Sukan ce sufi na asali domin mafi daɗewar ɗariƙun sufaye, wacce ita ce ta farko a tarihin duniya, ita ce ɗariƙar Ƙadiriya. Ita ce ɗariƙar Ƙadiriya. Shi kansa Abdulkadir Jilani shekara 470 aka haife shi. Ma'ana kaga an bautawa Allah da shekara 400 kusan 500 Abdulkadir Jilani bai zo duniya ba. Yanzu ka zo ka ce komai daga wajen sufaye aka koya? Kana nufin Abubakar da Umar da Usmanu duk 'yan Tijjaniya ne? Shehu Tijjanin nan fa 1150 aka haife shi. Kwata-kwata fa har yanzu bai kai shekara 300 da barin duniya ba fa. Amma saboda tsabar raina wa mutane hankali ta fuskar ilimi, kuna yi wa ɗalibanku magana saboda kun san ba koma suke su duba ba, suna ta muku ihu. Mu ba a yi mana ƙarya kusa da gida. Na ƙalubalanci ya kawo tarjamar Ibnul Jazari a littafi, ba da ka ba, a littafi, kowane littafi ne, kuma ya zo ya karanta malamansa. Idan babu Ibn Kathir a cikin malaman, na sa masa miliyan 1. Wallahi duk littafi ya zo ya ɗaga ya karanta, ya ce ga tarjamar Ibnul Jazari, sannan ga malaman Ibnul Jazari, kuma a ciki ba Ibn Kathir, to ya kawo wannan. Sannan ya zo ya ce mana Ibn Kathir ba ɗan izala ba ne, ba almajirin Ibn Taymiyyah ba ne. To amma me yasa ba kwa faɗa? In kun ce Ibn al-Jazari sufi ne dan ku ruɗi almajiranku, sufin ma yanzu kaga su abin da za su ɗauka ɗan ɗariƙa Shehu Tijjani. Shi kuma hijira fa tana da shekara 751 aka haife shi, ya girmi Shehu Tijjani da wajen shekara 600 ko 400. To yanzu shine ɗan ɗariƙa ko Shehu Tijjani ne ɗan ɗariƙa sa, waye ɗan ɗariƙa wani? Saboda tsabar ruɗewar lissafi, in bugu ya bugu, wani lokaci za ku ji sun ce Ibn Taymiyyah ma sufi ne. Sai ka san gigita ta kai gigita. In ka ji mutum yana cewa shedan radiyallahu anhu, ai duka ya duka. Da haka insha Allah a lakca ta ta gobe ta Ɗorayi zan kawo waje 10 daga littafin Al-I'tisam na Imam Shatibi, wanda ya raki ko Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim kai tsaye, kowanne daga littafinsa. In kawo ga abin da Shehu Tijjani ya faɗa daga Jawahirul Ma'ani, in kuma kawo ga abin da Imamu Shaɗibi ya faɗa akan wannan matsalar. To sai mu gane shin Imamu Shaɗibin nan ɗan ɗariƙa ne ko ba ɗan ɗariƙa ba ne. Ku kalli kalmar da ya amfani da ita, ɗan ɗariƙa, wanda akwai bambanci tsakanin sufi da ɗan ɗariƙa. Amma dai shi ya ce ɗan ɗariƙa, to shi yasa zan gwabza tsakanin tasa ɗariƙar da waɗannan gwarazan malamai da ya musu irin wannan cin amana ta ilimi, cin amana ta tarihi, domin zalunci ne. Astaghfirullah min qawlin bila amalin nasabtu bihi naslan lizi uqmi. Kamar mutumin da bai taɓa haihuwa ba ne, ba a taɓa yi masa bari ba, ka ce wannan ɗansa ne, ka zalunce shi. Imamu Shaɗibi ɗin nan tsawon rayuwarsa ya rayu ne yana faɗa da biɗa, kai hatta shehunnan ɗariƙa ya rinka kamawa yana faɗa su, yana cewa kaza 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 a kansu.